Juraij, wanda kissarsa doguwa tana nan a cikin Bukhari da wasu littattafai. Juraiju wani bawan Allah ne. To sai ya zo dan saboda tsabar kasancewarsa bawan Allah, Banu Isra'il a lokacin suna ta saban Allah, da haka sai ya ga shi ba zai iya ma zama a cikinsu ba, sai ya koma bayan gari ya gina sauma'a, wato kamar ka ce bukka ko kuma ka ce shema, ya ci gaba da ibadarsa a ciki. To har dai abin da ya same shi ya same shi, abin da ya jawo mar abin da ya same shi kuma shine ya zo yana sallah ne ta nafila, sai mahaifiyarsa ta zo tana kwala mishi kira. Idan ta kwala kira Juraiju, sai ya ce, "Ya Allah, ummi wa salati. Allah, ga uwata na kira na, ga kuma ina sallah." Ma'ana ya bawa Allah zaɓi ya nutsar da shi da menene ya kamata ya yi a yanzu, shin ya amsa kiran mahaifiyarsa ko ya ci gaba da sallah? Sai ya ji zuciyarsa ta fi nutsuwa da ya ci gaba da sallar shi, sai ya ci gaba. Wata washe gari ta dawo daidai lokacin ma yana sallah, Juraiju sai ya ce, "Ya Allah, ummi wa salati." Da haka da haka har mahaifiyar wata rana ta yi masa mummunar addu'a, ta ce, "Tun da na zo ɗaya, biyu, uku, huɗu baka amsa ba, ya Allah, na roƙe ka, wannan ɗana ne, na zo na kira shi, na kira shi, na kira shi, bai amsa ba. Don haka ina roƙonka Allah, kada ya bar duniyan nan sai ka sa shi sun yi arba da karuwai, karuwai sun wulaƙanta shi." To ko sai Allah ya karɓi addu'a ta saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, saboda ita uwar shi ne. Kun gane maganar da kyau ko? Hankali da uwa ko uba akan bin umarni ko saba musu. Yanzu nan in suka yi maka bakarariya, na rantse da Allah, duk ko gudu kake heta kamo ka. Na farko. Na biyu, Allah ya karɓi addu'ar mahaifiyar Juraij. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce saboda amsa kiran nata ya fi ci gaba da menene? Nafilan nashi. To kaga anan sai ya nuna mana hatta wasu al'amura da muke ganin muhimmai ne irin na salloli, to akwai wasu abubuwa da za ka ga cewa in sun zo sun haɗu, to suna iya fin waɗannan abubuwa. Ai mun karanta da ku a baya daga cikin almubahatu fi salah, abubuwan da suka halatta a aikata a sallah, ko cewa ya halatta idan aka buga maka waya kana sallah, wayarka tana kan dining ko tana kan center table ko tana kan kaza, in dai takun da za ka yi ba zai wuce taku 5 zuwa 10 ko 20 ba, ka je ka kashe ta, to ya halatta ka zo kuma ka ci gaba da menene? Da sallarka. Ballantana a ce tana ina? Aljihu. Ballantana a ce tana gabanka, ka ajiye ta, ka mai da ita kamar sutura, sai ka sunkuya. Ko da a tsaye ne liman yake yana kira'a, sai aka buga kyar, tana so ta ɗauke hankalin mutane, sai ka sunkuya, sai ka danna kisa, sai ka kashe ta, sai ka miƙe kuma ka ci gaba da sallarka. Ba wanda ya ce sallarka ta ɓaci. Amin, amin mana. Domin wannan sunkuyawa da kai larura ce, ba ganganci ba, kuma ba wani rukuni daga cikin rukunan sallah ka wargaza ko ka ɓata ko ka lalata ba. Na fata ana fahimtar magana. So akwai abubuwa da za ka ga sallar tana da muhimmanci, amma kuma sun zo sun nuna su suna gaba da wannan muhimmancin, musamman idan ta nafila ce. Allah ya shiryar da mu. Don haka.